Da ya faru ga 'yan uwa musulmi na ƙasar nan, ba kuma na ƙasar nan kaɗai ba, na duka ƙasashen Afirka, na rasuwar ɗaya daga cikin manyan malamanmu da ke wannan gari na Kano, Dr. Ahmad Ibrahim Muhammad, wanda Allah Subhanahu wata'ala ya yi wa rasuwa a yau ɗinnan, kuma aka yi jana'izarsa bayan sallar Juma'a da ta gabata. Babu shakka wannan ɗaya ne daga cikin ayoyin Allah Subhanahu wata'ala ga halittunsa, wato ƙarewar malamai masana Allah da ma'abota alkhairi. Allah Subhanahu wata'ala yana cewa: awalam yarau anna na'ti al-ardha nanqusuha min atrafiha wallahu yahkumu la mu'aqqiba li hukmihi wa huwa sari'ul hisab. Shi awalam yarau anna na'ti al-ardha nanqusuha min atrafiha, ashe ba su ga yadda muke wato rage ƙasa daga kewayenta da gefenta. Wallahu yahkumu la mu'aqqiba li hukmihi, Allah yana hukunci, babu mai cin gyara a hukuncin Allah. Wa huwa sari'ul hisab, shi mai gaggawar hisabi ne. Ɗaya daga cikin fassarar da malamai suka yi ma wannan aya, akwai ruwaya daga Abdullahi dan Abbas da almajirinsa Mujahid ibn Jabr, suke cewa nan qusul arda min atrafiha, rage ƙasa daga gefanta, wato cinye ƙasa da rage ta, shine kharabuha bi mautil ulama, kharabuha bi mauti ulama'iha wa fuqaha'iha wa ahli alkhair fiha. Wato yadda duniya za ta rushe, za ta zo ƙarshe ta hanyar mutuwar malamanta da masana Allah da ma'abota alkhairi da suke cikinta. Babu shakka duk sanda aka ce wani mutumin kirki, malami ko wani salihi ko wani da ya shahara da ayyukan alkhairi ya tafi, to babu shakka rayuwa ce ta ƙara samun tawaya, rayuwarmu ce ta ƙara samun raguwa. Kuma wanda ya tafi da abin da yake tattare da shi na ilimi ko na alkhairi ya tafi kenan, wannan gurbin nashi ya bar sa kenan, don kowa gurbinsa yake cikewa, ko ka cike ko kuma a bar shi babu kowa a gurin. Saboda haka mutuwar malami ba ƙaramar sulma ba ce a cikin addinin Musulunci, wato giɓi ne mai wuyar cikewa a cikin addinin Musulunci. Duk sanda aka ba da labarin mutuwar wani daga cikin ahalus sunna, za ka ji kamar wata gaba ce ta jikinka ta cire, kamar an yanke wata gaba daga jikinka an raba ka da ita. Wannan kowane irin ahalus sunna, bare kuma ya zanto malami ne mai karantarwa. Dr. Ahmad Ibrahim, dukkan mu mun san irin ƙoƙarin da yake yi wajen karantarwa da ilmantarwa, ba tun yanzu ba, shekaru aro aro. Bayan tafiyar Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ji kansa da rahama, 1992, babu wanda ya dora akan abin da yake na karantar da hadisi sai Sheikh Dr. Ahmad Ibrahim. Kusan a da can a ƙasan nan in ka ji ana haddasana haddasana, Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ne. Shi muka tashi muka ji yana karatun Sahihul Bukhari, ana sa mana a gidajen rediyo, musamman gidan rediyon tarayya na Kaduna. To bayan tafiyarsa 1992, a daidai wannan shekarar shi kuma Sheikh Dr. Ahmad Ibrahim Bamba ya fara nashi karantarwar. Shi ma kuma ya ci gaba da karatun Sahihul Bukhari, aka gama aka yi Sahihul Muslim, aka shigo sauran littafan sunan, wanda a sani na karatu na bainar jama'a a karantar da littafan sunan, wato Sunan Abi Dawud, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah, zan iya cewa karatu haka na bainar jama'a, ban ce karatu na soro ba, na zaure na tsakanin ɗaliban ilimi, a karatu da za a fito a karantar da jama'a, ina jin shi ne ya fara karantar da waɗannan littafan. Kusan da kansa ne fara karanta Sunan Tirmidhi, Jami'u Tirmidhi, Abi Dawud.
Sannan kuma har zuwa ƙarshen Ibn Majah, ya shiga Muwaɗɗa ya gama, in suna cikin Sharhu Sunna na Bagawi, wanda ya darasi 100 cif a cikin wannan. Ya ce wa ɗalibai za su tafi hutu na Asabar da Lahadi. To muna fatan Ubangiji Subhanahu Wata'ala ya sa ya tafi hutu na har abada, ya samu hutu ba iya Asabar da Lahadi kawai ba, ya samu hutu na har abada. Ubangiji ya sa wannan dare nashi ya zama shine mafi alkhairin dararen da ya rayu a cikin. Allah ya sanya wannan dare shine mafi alkhairin dararensa. Allahumma ja'al hadhihi al-layla khayra layali, Allahumma ja'al hadhihi al-layla khayra layali. Allah ya gafarta masa, Allah ya ji kansa da rahama, Allah ya yafe masa kurakuransa. Ubangiji ya karɓi ayyukansa da ya na ƙwarai ya sa masa a cikin mizaninsa. Allah Subhanahu wata'ala ya sanya aljanna ce makomarsa. Ubangiji ya haskaka masa makwancinsa. Allah ya yalwata masa kabarinsa. Allah ya sanya kabarinsa ya zama rawdatan min riyadil janna. Allah ya sanya kabarinsa ya zama rawdatan min riyadil janna. Allah ya haskaka kabarinsa. Ubangiji ya sanya Aljannatul Firdaus ce makomarsa. Ayyukan da yayi na tarbiyyar al'umma, na karantar da su, na koya musu sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya karɓa daga wajensa. Allah ya sa masa su a mizanin ayyukansa. Allah ya haɗa shi da ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam fil illiyin. Allah ya haɗa shi da shi fil illiyin. Allah ya haɗa shi da shi ma'an nabiyyin was siddiqin was shuhada wa hasuna ulaika rafiqa. Ubangiji ya yafe masa. Allah Subhanahu wataala ya sanya abin da ya bari na ayyukan alkhairi cikin zurriyarsa da almajiransa, a samu waɗanda za su ɗora akan wannan aiki nashi, su ci gaba da abin da yake yi, ya ci gaba da raya shi. Ubangiji ya karɓi ayyukansa gaba ɗaya.